A wannan lokacin waɗannan yara za su sakata su wala insha Allah. Amma dai a yanzu muna ta yi musu cushe. To haka Bahaushe ya ce bikin magaji bai hana na magajiya. Suna da haƙƙi a makaranta, mu ma muna da haƙƙi a ita. To shi yasa abin ya zama mana sijalan, wata ran su ɗiba, wata ran mu ɗiba. Jama'a, nan ne za mu saurara. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara tarbiyyar mu, Allah ya ɗora mu akan abin da yake daidai, Allah ya gafarta kurakuranmu, Allah ya ƙarfafe mu wajen aikata ta'a da biyayya. Na malam.
Ana wannan hadisi da aka karanta yanzu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka zo in ya ga al'umman shi yana cewa su taho, suna koran su. Ina ma kafin a je wajen sirati za a fara tantance masu sabo cikin musulmai ke?
Wallahu alam. Yana tambayan ne wannan hadisin da Annabi zai rinka kora waɗannan al'umma kenan tun kafin wajen siraɗi ne. Wallahu alam, wallahu alam. Al'amarin kiyama ne, ban sani ba. Na'am.
Wajen sallama idan aka je makabarta da sauransu.
Na'am. Na'am.
Malam, cewa da ake wa alaihi salam, misali wajen mutum ya yi mutum sallama, shi ya kamata haka ko sai wa alaihi salam ko da mutum ɗaya ne?
Ban gane ba.
Misali, idan mutum ɗaya ne za a yi mai sallama ko zai amsa sallama, zai iya amfani da wannan na mutum ɗaya wani ce wa alaikas salam ko assalamu alaikum.
Eh, haka ne, a wajen sallama mutum ɗaya ya tabbata, amma ba na makabarta ba. Ka zo ka ce mutum assalamu alaika, shi kuma ya ce wa alaikas salam. An samu hadisai sun tabbatar da haka, suna nan, Bukhari ya ruwaito su a cikin littafin Al'adabul Mufrad. Amma a wajen makabarta kun ji lafazin da aka samu.